Alƙur'ani ya tabbatar mana idan mabiyin Annabi Isa ya musulunta ko mabiyin Annabi Musa ya musulunta, yana samun lada ninki biyu. Alƙur'ani ya tabbatar mana matan Annabi Muhammad su ma suna samun lada ninki biyu. Al-Imamu Shinkiti a tafsirinsa Adwa'ul Bayan, mujallar na 6, shafi na 236, in ka dubi tafsirin sai ya ce zakarallahu jalla wa ala fi hadhihi al-ayati al-karima anna man qanata min nisa'i nabiyyihi lillahi wa li rasulihi. Kaga Allah ya tsara abubuwansa, kuma tsarin akwai yana kama hankali, akwai adalci, tsarin akwai adalci. Kamar yadda aka ce idan Bayahuda ya musulunta ladansa biyu, idan Kirista ya musulunta ladansa biyu, matan Annabi Muhammad ladansu biyu. Ai ba ƙaramin aiki ba ne, saboda sun yi haƙurin zama da manzon Allah. Man ata'a minhunna bi ita'iha ajraha marratayn fi hadhihi al-ayati al-karima. Wannan aya ta tabbatar mana ma wa'ada Allahu bihi, Allah ya yi alkawari ga duk matar manzon Allah idan ta yi biyayya ga Allah da manzo, to za ta samu lada ninki biyu. Ja'a hadha al-wa'du bi nadhirihi li ghairihinna fi ghairi hadha al-mawdi. Kamar yadda Allah ya yi magana akan matan annabi, haka ya yi magana akan man amana min ahlil kitabi. Ita ce ayar da muka karanta ta Suratul Qasas. Wanda ya yi imani daga cikin Ahlul kitabi, sun amana bi Muhammadin, ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bi ita'ihi ajrahu marratayn, Allah zai bashi ladansa ninki biyu. Wanda shine ya zo cikin aya ta 54 da muka karanta, alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna, waɗanda muka ba su littafi kafin zuwan Alqur'ani suna gaskanta Alqur'ani. Mutum na biyar shine wanda ke koyon Alqur'ani, shi ma hadisinsa ya zo ingantacce daga manzon Allah. Muna so mu karanta mutane 10 ne kadai. Al-Imamu Suyuti ya ce sun ɗara mutane 40 da wani abu, amma 10 kadai nake so mu karanta. Mun samu mutum huɗu. Na biyar, mai koyon Alkur'ani yana wahala, lada biyu yake samu. Akwai hadisin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara, wanda ya kware makaratun Alkur'ani shi kan wannan yana tare da mala'iku marubuta Alkur'ani. Gaskiya haddan Alkur'ani ba ƙaramin lada ne da shi ba. Idan mutum ya samu haddan Alkur'ani, Annabi ya ce yana tare da as-safara al-kiramil barara, waɗanda Allah ya magana a kansu a cikin Alkur'ani. Walladhi yaqra'u al-Qur'ana, amma wanda ke koyon Alkur'ani, wa huwa yatata'u fihi, yana inda inda yana karanta Alkur'ani yana wahala, wa huwa alaihi shaqqun, manzo Allah ya ce yana mar wahala, sai Annabi ya ce lahu ajran, ladansa biyu. Wannan dalilin yasa wasu malamai ke ganin mai koyon Alkur'ani ya fi ƙwararre lada. Idan mutum yana ta koyon Alkur'ani yana wahala, to ya dage ya ta yi, ya fi malamin lada. Amma wannan fahimta guda ce, kar ku ɗauka duka ne. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim, muttafaqun alai. A wata riwayar manzon Allah ya ce wa huwa yashtaddu alaihi lahu ajrani. Malamai da suka yi sharhin hadisin nan sun kasu biyu. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam an-Nawawi a Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na shafi na 152. Al-Imam an-Nawawi yana cewa shi bai yadda mai koyon Alqur'ani ya fi wanda ya kware lada ba, ba haka Annabi ya yi nufi ba. Mun dai karanta hadisi mun ji manzon Allah ya ce wanda ya kware ma Alqur'ani yana tare da mala'iku, mai koyo ba, manzon Allah ya ce ladansa biyu ne. So kaga Annabi ya gama maganarsa. Me ya fahimtar malamai? Al-Imam Nawawi ya ce shi a fahimtarsa alladhi yatata'u alaihi lahu min al-ajri aksaru min al-mahir bihi. Wannan baya gwada cewar dan akwai malaman da suke ganin kai mai koyo kafi ƙwararre lada, sai ce a'a, balil mahiru afdalu wa aksaru ajran. Ni a fahimta ta wanda ya ƙware ya fi lada. Ai in ka dubi hadisin manzon Allah, Annabi ya faɗi ladan kowanne. Wanda ya ƙware da shi aka fara, aka ce yana tare da mala'iku. Wanda aka ce yana tare da mala'iku, ai ba a gaya maka ma yawan ladansa ba.
Shi ko wannan iyaka in yayi wa in wa in sai a bashi lada biyu. Kaga ya wahala, don haka ina wahala ana bashi lada. Wancan ku ya riga ya tafi, ba a ma misalin ladan shi. Shi al-Imam Nawawi ya ce aka ce kana tare da mala'ika, ai ya wuce ma a faɗi yawan ladanka. To amma akwai malaman da suke ganin haka ɗin ne fa. Kamar misali al-Imam Sindi yana sharhin Sunan Ibn Majah, ya ce huwa yudha'af lahu bihi al-ajr 'ala al-mahir, yanda manzon Allah ya faɗa haka ne. Akwai malaman da suke ganin mai koyo ya fi ƙwararre lada. Me dalili? Suka ce yayin kai tunani haka ne. Misali, shi ma ƙwararren ai da ya wahala ko daga baya ya ƙware. Shi ko wannan yanzu da yake koyo ya fi wahala akan ƙwararren. Yanzu kai kafin ka haddace wata sura sai ka kwana ka hana idan ka bacci. Shi ko alaramma nan yanzu haka ko baccin yake ka tada shi sai ya karanta maka. To yanzu wannan da ya hana idonsa bacci a ce wai bayi da lada fiye da alaramma, ai kaga ba daidai ba ko? Abinda al-Imam Sindi ya faɗa kenan. Yace al-mudha'afa lil mahiri la tuhsa, fa innal hasana qad tudha'afu ila 400 wa ghayriha. Allah yana ninninka lada ga adadi mai yawan gaske, amma in aka dubi wahalar mai koyo, wannan dagewar da yake da wahalar da yake sha ita take sa ya samu lada. Ranar da ya kware sai ya daina samu. Idan ya daina samun ninki, ba wai ana nufin ya daina samun ladan ba, wani nau'in lada kuma dai samu. Saboda ai Allah maɗaukaki ya sanya ladan ninki ba ninki har zuwa 400, yana fin haka. Allah kaɗai ya san adadin abin da ake bayarwa. Wallahu yudha'ifu liman yasha.